Saboda haka wannan kenan a taƙaice. Sannan kuma mu dai jami'an 'yan sanda ne, dama an ce ɗan sanda abokin kowa. Abin da ya shafi aikin tsaro, ya kamata ku gane cewa ba iya abu ne na jami'an tsaro ba, ba abu ne na jami'an 'yan sanda su kaɗai ba, abu ne da ya shafi al'umma ko gaba ɗaya. Ya kamata a matsayin ku na matasa, ko in ce al'umma da suke amfani da kafafen sadarwa, ku kare mutuncinku don ganin cewa kun yi amfani da wannan kafafe ta hanyoyi masu kyau, ba ta hanyoyin da za a zo ana cewa ka yi laifi ba. Sannan kuma duk inda aka ga wani abu da ya shafi tsaro, kada a yi shiru. Duk wanda yake jihar Kano da Najeriya ya ga abubuwan da suka faru daga jiya zuwa yau a cikin garin Kano, irin kisan gilla da aka yi a wani gida a nan kusa da mu nan wurin Ciranci, wanda a ƙarshe za a ga da ranar Allah aka shiga gida aka kashe mace da 'ya'yanta, wanda da a ce al'umma suna kula, zai wahala wani baƙo ko wasu baƙi su yi motsi a ce ba a ga motsin su ba, bare a ce ga har su yi abubuwan da za su aikata su gudu. Wanda ba don taimako na Ubangiji ba, addu'o'i da al'umma suke ba, ba za ka ga nasara ba. To a ƙarshe muna fata alkhairi, kuma muna godiya ga wannan ƙungiya da aka gayyace mu a wannan guri. Jama'a, salamu alaikum.